Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gaba ɗaya tunaninsa ya tafi akan da wa Abigail take waya, me ta ƙulla, da yake shirin komawa kanta, wa kuma take son kashewa. Tabbas waɗannan amsoshin suna gurin Abigail, kuma da sannu za ta so tono su da kanta da bakinta. Kwata-kwata Oga Abdallah ba shi da hutu yanzu, ka'in da na'in ya shiga zurfafa bincike akan ahalin nasa. Sai dai wani abu guda da yake tunani bai wuce yadda zai nemi ƙarin bayani daga gurin Bintu ba. Don ya yi yaƙinin cewa yarinyar ta san abubuwan da yawa wanda shi bai sani ba. To amma ta yaya zai saka yarinyar mutane cikin irin wannan haɗarin? Anya idan ya yi hakan bai zalunci rayuwarta ba? Bayan ita ma da tata matsalar ta 'yan iskan yaran gida. To amma fa dole ba shi da wata mafita sai hakan, domin Bintu ita kaɗai ce za ta iya keta ɗakin nan. Furzar da iska ya daga bakinsa, ya zai yi? Wannan ita kaɗai ce mafita a gare shi, amma dole ne ya ɗauki matakin kare rayuwarta. Duk da cewa ya san Allah ne mai rayuwar, amma komai yana da sanadi, don haka zai jarraba. Kiran da ya samu daga Alhaji Baba shi ya katse masa dogon tunanin da ya yi zurfi a cikinsa. Cikin takunsa na ƙasaita ya yi sallama a falon Alhaji Baba. Mamaki ne ya kama shi ganin Dadi Jafar da sauran yaran Alhaji Baba wanda suka yi wancan zaman da su. Sai kuma ƙarin Taufiƙa da aka samu. Gaida su ya cikin girmamawa, kana ya samu guri ya zauna. Taufiƙa kuwa tamkar za ta cinye shi saboda kallo. Ga kuma farin cikin da take ciki kasancewar ita ce Ummul aba'isin haɗa wannan taron. Abin da ya faru shi ne Taufiƙa ta gama yanke wa kanta shawara akan ta zo ta samu Alhaji Baba ta sanar da shi tana son ya Abdallah. Tun da ta ga haɗa aure yake, ita dai ya haɗa ta da shi a matsayin mijinta. Alhaji Baba murmushi kawai ya tare da ɗaga waya ya kira duk wanda suka san wancan zaman na Sayyid. Farin ciki ne fal ranta, don ta san tun da hakan ta faru kamar ta samu Abdallah ta gama. Kiran Bintu bai dame ta ba, tunda ta san ita ma zai sanar da ita wanda ya zaɓa mata. Gyaran murya Alhaji Baba ya yi, kana ya sa Abba Hassan ya buɗe taro da addu'a. Bayan sun shafa ya kuma yin gyaran murya, kana ya ce, "Na san za ku yi mamakin kiran ku da na yi cikin gaggawa. To amma ta wani ɓangare ba abin mamaki ba ne idan muka yi la'akari da cewa abu yana iya taso mana ba tare da mun shirya masa ba, don haka yanzun ma abin da ya faru kenan. Ina so na sanar da ku zan haɗa auren Taufiƙa da Sayyid. Ko bayan raina na bar wannan wasiyyar." Wani irin kallo Taufiƙa take bin Alhaji Baba da shi, maƙoshinta kuwa ya bushe ƙamas. Da ƙyar take iya haɗiyar yawu. Maganar da ya ci gaba da yi ce ta kuma sawa take ta shiga wani irin tari mai ƙarfi. Yayin da Alhaji Baba ya ci gaba da cewa, "Bintu kuwa zan ba da aurenta ga Abdallah." Mutanen da suka shiga shock a kan maganar nan ta Alhaji Baba suna da yawa. Kamar dirar mikiya haka suka ci saukar zancen, yayin da Bintu ta shiga matuƙar ruɗani da mamakin wannan haɗin na Alhaji Baba. Ta ya wannan haɗin zai yi daidai? Alhaji Baba bai san irin masifar da ya saka ta ba, yanzu ji take har ta gwammace auren Sayyid ɗin. A hankali ta maida dubanta kan uban gayyar, kansa a ƙasa yake, bata fahimci komai a yanayinsa ba. Amma ta tabbatar a yanzu ji yake kamar ya yi aman zuciyarsa. Alhaji Baba ne ya ci gaba da cewa, "Wannan haɗin ya yi min har cikin zuciyata. Abdallah, kai kaɗai nake buƙatar jin ta bakinka." Cikin nutsuwarsa da ba ta yadda za a yi ka fuskanci halin da yake ciki ya ce, "Alhaji Baba, ni ba ni da ja a kan umarninka. Kai nake ba ni da wani ja a kan umarninka. Kai mai faɗa ne, ni kuma cikawa ce tawa. Don haka na amince da umarninka." Shiru falon ya ɗauka na wasu ‘yan daƙiƙa, kana Alhaji Baba ya ce, "To masha Allah, Allah ya yi muku albarka baki ɗaya. Batula, ke kuma fa, ko kina da abin cewa?"
Da sauri ta gyaɗa kanta ya ce, to me kike buƙata? Cikin tsantsar biyayya da kawaici ta ce, Baba, dama Anty Taufika ce take son sa, ni kuma na amince ka haɗa ni da Sayyid ɗin. Tun da aka fara maganar nan ban ga Abdallah ya kalli ɓangaren da Bintu take ba sai yanzu. Amma cikin sakanni har ya janye fuskarsa ba tare da kowa ya ankara da hakan ba. Alhaji Baba ya ce, a'a Bintu, ke Allah ya bawa, ita ma ga wanda Allah ya bata nan. Ya nuna Sayyid da shi kam ko a jikinsa. Zan iya cewa la ba'asa a haka yanayinsa yake. Cikin wani irin kuka na fitar hayyaci Taufika ta shiga yi wa Alhaji Baba magiya da roƙon ya warware haɗin da Sayyid. Amma ina ko sauraron ta bai yi ba. Inno ce ta daka mata tsawa tare da cewa, ke kam wai Taufika wace irin mace ce haka mara aji da kunya? To tashi maza ki ba wa mutane waje, idan an kai ki gidan Sayyid ɗin ki yi duk abin da kika ga ya dace da rayuwarki. Shashashar banza da ta wofi. Dadi Mansur ne ya tashi fuhu ya fita yayin da duk suka bi shi da kallo. Dadi Habib ne ya kalli Alhaji Baba tare da cewa, Baba, yaushe aka sa ranar auren? Kai tsaye Alhaji Baba ya ce, sati mai zuwa insha Allahu. Daga nan su Hajiya Babba suka saka albarka suka yi addu'a kowa ya watse. Tun da ta shiga ɗakinta take kuka wanda ita kanta ta san na tsoro ne. Ya za a yi a ce wai Oga Abdallah shi ne wanda za ta aura? Har yanzu gani take kamar a cikin mafarki. To ya za ta yi da nauyin da yake kanta? Tabbas ta san akwai ƙura. Ga Hauwa'u, ga Anty Hauwa'u ma da ba ta nan. Idan ta dawo ta sani kashe ta za su haɗu su yi kawai. Wannan tunanin ne ya hana ta sakat, duk ta bi ta yi sanyi. Watsi take yi da duk abin da ya zo hannunta. Siddiƙa sai haƙuri take ba ta amma tamkar tunzura ta take yi. Cewa take, wallahi sai na ga bayan yarinyar nan, sai dai duk kowa ya rasa. Tsinanniyar yarinya 'yar matsiyata almajira macijiyar sari ka noƙe, wallahi ba zan ƙyale ta ba, kai kuma Sayyid ko da me kake taƙama ba zan aure ka ba. Idan kuwa hakan ta faru sai na kashe shi na kashe kaina kowa ya huta. Siddiƙa ce ta kama ta da ƙyar tana cewa, zama za ki yi mu nemi mafita ba wai ki zo kina yi mana hauka ba. Don wannan abin da kike ba shi ne zai rage miki raɗaɗin da ke cikin zuciyarki ba. Da wannan kalamin ta samu kan Taufika ta nutsu tana mai da ajiyar zuciya. Cikin tashin hankali Hajiya Ladidi ta tashi daga kishingiɗar gefen da ta yi tare da ƙara manna wayar a kunnenta ta ce, aure kuma? Wane irin aure? Nafisa, kina cikin hankalinki kuwa? Ya za a yi maganar auren Zara ba tare da saninmu ba? Ji ta yi daga bayanta Alhaji Munir ya ce, ni ai na sani, ke ce dai baki sani ba. Kashe wayar ta yi da sauri tare da juyawa tana fuskantarsa ta ce, amma dai ko gaya min a yi ko ba don neman amincewata ba, tunda na san ban isa ba. Alhaji Munir ya yi dariya tare da cewa, to yanzu ba ga shi kin sani ba. Miƙewa ya yi ya bar falon. Miƙewa ta yi ta bar falon tana shiga ɗakinta ta danna masa kira, bugu ɗaya a na biyu ya ɗauka, dariya kawai ta ji ya sa tare da cewa, na san komai a kan zancen auren. Ina so ki cire hannunki daga kan wannan yaƙin don yanzu yaƙin ya dawo na cikin gida. Ki zuba ido ki yi kallo, yanzu wasan zai fara. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, yauwa har na ji sanyi. Da hankalina ya tashi saboda ban san yadda za ka ɗauki maganar ba. Ya ce, kar ki damu, ai hakan shi ne daidai a gurinmu. Daga haka suka katse kiran. Hajiya Ladidi ta ce, wayyo Zara, ina ji a jikina ke ce za ki zama silar warwarewar matsalolinmu. Ta maimaita saƙon Anty Nafisa ya kai sau 10 ta kuma karantawa a karo na 11. Binta, har yanzu ban ji amsarki ba, lokaci yana ƙure min. Ki yi gaggawar yi wa kanki da rayuwarki sulhu, ba na son ki ƙara kwana 3 ba tare da kin bani sakamakon buƙatata ba. Share gumin da ya tsatstsafo mata ta yi kana ta samu wuri ta zauna tare da zuba tagumi. Matsalolin da suka saka ta gaba sun fara neman zautar da ƙwaƙwalwarta domin yanzu babu wani tunani da yake shiga yake fita a kanta. Komai ya tsaya mata cak. Ji take yi kamar ta zauna ta yi ta zunduma ihu, duk wata dabara ta ƙwace mata. Rahima ta zuba wa Hajiya Babba ido tana sauraron labarin da take bata wanda take jin sa kamar almara. Wai Bintu da ya Abdallah aure. Kai ita za ta iya cewa ma ta daɗe ba ta ji zancen da ya mata daɗi kamar wannan ba. Ta ce, Hajiya Babba, Wai wane irin ƙauna kike wa Bintu ne? Kai tsaye ta ce mata irin wannan ƙaunar da nake wa jikokina, mafi soyuwa a zuciyata. Dariya Rahima ta yi tare da cewa gaskiya ke da Inno ban san wanda ya fi wani ƙaunar Bintu ba, sai dai kuma dukkanku Alhaji Baba ya fi ku son Bintu. Hararar wasa ta yi mata tare da cewa ai shi ta huɗu yake nema, ba dole ya fi mu son ta ba. Amma mu kuma kishiyoyi ne kar ki manta. Rahima ta kishiyoyi ne kar ki manta. Rahima ta ce lallai kam Hajjo ce kawai take kishi da Bintu. Dan dama duk ta fi ku kishi. Hajiya Babba ta riƙe baki tana kallon Rahima cike da mamaki na gaske, wai har ta fahimci Hajjo ta fi su kishi. Kai yaran yanzu ai sai dai a bar su. Ji ta kawai an rufe ta da duka ta ko'ina, ta kasa kare kanta saboda shammatar da suka yi mata. Taufiƙa cewa take wallahi ko za a kashe ni sai na wuce baƙin cikina na jiya a kanki. Wannan somin taɓi ne na bijirewa maganata da kika yi, sauran mataki yana gaba, sai kin yi nadamar zuwanki cikin ahalinmu. Sai na gurgunta rayuwarki kin zama abin tausayi a idanun masu imani. Kuka take sosai Bintu don wallahi tana buguwa. Da gudu Inno ta shiga kicin ɗin tare da sallalami ta ce amma wallahi yaran nan ba ku da imani, uban me ta muku za ku kashe ta. Anya kuwa wannan mummunar ɗabi'ar da kuka ɗauka za ta kai ku ga cin nasarar rayuwa? Gaskiya ina tausaya muku nan gaba domin da hannunku za ku shuke abin da kuka girba. Ta janyo hannun Bintu suka fita daga kicin ɗin tana mai jaddada musu Allah sai ya saka wa Bintun. Ko a jikinsu don wata uwar harara da suke ta bankawa Bintun kamar idanunsu za su faɗo. Bintu fa ta shiga cikin matsatsi da takurar Anty Nafisa, duk inda ta yi motsi sai ta ji ƙarar saƙonta ya shigo mata. Har wata 'yar rama ta kana ganin ta ka san tana cikin damuwa. Ga damuwar su Taufiƙa don ma Rahima tana ta taka musu birki, to yanzu Rahiman ma ba ƙyale ta suka yi ba. Sunkuye take tana saka zanin gado a danƙareren gadon Oga Abdallah, ji ta wayarta na zum zum, da sauri ta ɗauko ta buɗe, saƙon Anty Nafisa ne. Kamar yadda ta canza salo har da barazana yanzu take aiko mata. Zubawa wayar ido ta yi tamkar a cikinsa za ta samu mafita. Ya jima tsaye a bayanta duk da bai samu ganin saƙon ba, amma ya ci nasarar ganin sunan Anty Nafisa saman saƙon. Ji ta yi kawai an zare wayar daga hannunta. Wata irin zabura ta yi ta juya, tuni idanunta suka shige cikin nasa, take kuwa jikinta ya shiga rawa tamkar wadda aka kaɗa wa ganga. Idanunta har sun kawo ruwan hawaye tunda dama a kusa take. Cikin rawar murya ta ce don Allah ka bani wayata. Ko kallon inda take bai yi ba ya ci gaba da sabgar gabansa. Takalminsa ya shiga kwancewa, Bintu kuwa magiya har da kuka amma ya yi famfaras. Ƙarshe ma banɗaki ya shiga ya bar ta da tashin hankalinta. Ƙarshen zance ma dai tana kallo ya sa wayar gaban aljihunsa ya fita da ita ba tare da ya kula ba. Zama ta yi ta ci kukanta kana ta koma ɗakinta. Dadi Jafar ya ce Abdallah, ya kamata mu fara zurfafa bincikenmu a kan dadinku Mansur. Don gaskiya al'amarinsa akwai ayar tambaya. Ko ya ka gani? Ɗan kishingiɗa ya yi jikin haɗaɗɗiyar kujerarsa kana cikin muskilar maganarsa ya ce Dadi, ta manyan muke yanzu ba tashi ba. Nuna masa wayar da ya karɓa a hannun Bintu ya tare da cewa wannan wayar za ta taimaka mana wajen samun abin da muke son sani. Duk da ban binciki wayar ba ma. Tun ban binciki wayar ba ma mai wayar nake son bincika domin iya waya ba za ta gamsar da mu komai ba. Dadi Jafar ya ce Abdallah, dole ka cire duk wani tunani a ranka game da yarinyar nan. Ka sako mana ita a cikin al'amarin nan, ka ga yanzu kana da iko a kanta. Tunda ta kusa zama matarka nan da ‘yan kwanaki. Ɗan lumshe idanunsa ya yi kana ya fara cewa Dadi, ni fa yarinyar nan zan aure ta ne kawai saboda kariya ga haɗarin da nake son sako ta a ciki. Don haka da komai ya daidaita nan da ɗan lokaci zan rabu da ita ta sami mijin da take so ta aura. Idan ma Sayyid ɗin ne ni zan tsaya mata ta aure shi. Tunda ka ga saboda tana son sa har Alhaji Baba take wa gardama, shi ne kuma za ta haɗa shiririta shirinta da ni. Ya ɗan ja tsaki tare da cewa don haka ka daina yi min batunta, maras kunya kawai. Dadi Jafar murmushi ya tare da cewa to shi kenan, idan lokacin ya yi ko ni da kaina zan nema wa Sayyid aurenta.
Don shi ne halaccin da za mu iya yi mata bayan ta taimaka mana. Miƙewa yana tattaro takardunsa, ko yanzu ma za ka iya ba shi ita. Daga haka ya fita ya bar Daɗin a cikin ofis ɗin. Murmushi Daddy Jafar ya sosai tare da cewa, Allah ya nuna min wannan rana. Sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.